أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. فما كان جوابكم؟ آية 24. فما كان جواب قومه. فما كان جواب قومه. Ai fama kana jawaba qaumi Ibrahim, babu abunda mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam suka mayar mar da jawabi, ma'ana suka bashi, babu bayanin da suka yi masa, babu maganar da suka yi bayan amruhum bihi min ibadatillah, bayan umarnin da ya musu na su bautawa Allah wahdahu shi kadai, wa tarku ibadatu ghairihi, da kuma barin bautawa waninsa, min al-awsani, na daga gumaka, illa an qalu, face sai suka ce, uqtuluhu aw harriquhu fa anjahu Allahu minan nar. Ay uqtuluhu, ku kashe shi, aw irmuhu fin nari, ko kuma ku jefa shi wuta ku ƙone shi, intisaran li'alihatikum, domin taimakawa gumakanku, ɗauka musu fansa. Fasallamahu Allahu minan nari, sai Allah ya kuɓutar da shi daga wutar. Shine ya ce fa'an jahu Allahu minan nari, sai Allah ya tseratar da shi daga wutar, bata ƙona shi ba. Ƙulina ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce fa'aradu bihi kaidan, ko suka hirya masa makirci sai sun ƙone shi, amma aka jefa mutum cikin wuta sai gaba ɗaya ji cikin wutar ma ya fi wajen daɗi. Bardan wa salaman ala Ibrahim, cikin wutar ma ya fi wajen daɗi, ya yi kwanciyarsa a cikin wuta tana ci. Ba maganin wuta ya sha ba komai ba, tunda za akwai maganin wutar ma da za a jefa ka cikin wuta ka fito, a hura wuta ganga-ganga a jefa ka ciki ka fito lafiya lafiya. Wannan ikon Allah kenan, mu'jiza ce. Sai Allah ya tseratar da shi. Sai Allah ya ce inna fi dhalika, ai inna fi inja'ihi ko inna fi taslimihi minan nari, a cikin kuɓutar da shi da aka yi daga cikin wutan nan, ba da ramihi fiha, bayan an jefa shi ciki, la'ibaran liqaumin yu'minun, akwai alama aya abin lura ga masu imani. Li'annahum, domin su masu imani, humul ladhina yantafi'una bil ibra, su ne wanda za su amfanu da lurar, su ne za su lura Su ce sun ƙaurace wa saɓa wa Ubangiji, domin Allah mai cikakken iko ne, zai iya ɗaukar mataki a kowane irin lokaci, ba ko mai hana shi. Ba dan Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta kansa da mai rahama mai jin kai ba, kuma baya riƙo, da yanzu duniyar mata ta yi. Saboda ka ruwa gani kai yanzu a ɓata ma rai amma ka ƙi haƙura, ai ta baka haƙuri ko? Shi kuma kafin ka ba haƙurin ma ya haƙura. Kaga da bambanci kenan ko? Da ba dan haka ba, da ba da an taɓa an ji. Wa ƙala, Annabi Ibrahim ya ce, inna mattakhadhtum min dunillahi awthana. Ai wa ƙala Ibrahim liqaumi, Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa, inna mattakhadhtum asnaman alihatan ta'budunaha. Yace abinda isa kuka riƙi waɗannan gumaka kuke bauta musu, ta'budunaha min dunillahi authanan, gumaka kenan kuke bauta musu, ba komai ne ba, mawaddata bainakum fil hayatid dunya litta'aruf wat tawad ala ibadatiha fil hayatid dunya, domin ƙaunar da take tsakaninku da su a rayuwar duniya, shine mawaddata bainakum, mawaddata bainakum, ƙaunar da take tsakaninku da su gumakan, fil hayatid duniya, a rayuwar duniya kinan, ba ƙauna tsakaninku da ubangijin gumakan, ubangijinsu babu ƙauna tsakaninku da shi, don haka ba ku bauta masa ba. Su kuma kun fi su daraja ma, amma kuke bauta musu saboda ƙaunar da kuke musu a rayuwar duniya. To ku sani, ba iya duniya al'amarin yake in an wuce an wuce ba. Thumma yawmal qiyama, Allah ya ce ranar lahira, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashen ku za su kafirce wa sashi. Ai fa yatabarra'a ba'dukum min ba'din, ce wannan zai barranta da wannan, wannan ya ce ba hi ba ni ba kai, ka ɓad da ni, Allah ka daɗa mara azaba tunda ya ɓad da mu. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, kuma wasu sashen ku su tsine wa sashi. Wannan ya ce ku Allah ya tsine muku da kuka kawo mu cikin wannan wuta. Wannan ya tsine wannan, wannan ma ya tsine wannan. Wa ma'awakumun nar, makomarku kuma ita ce wuta. Wa malakum min nasirin, ba ku da mataimaki. Shine wa yal'anu ba'dukum ba'da, da haka wa maqarrakum alladhi ta'awuna ilai nar, makomarku da za ku koma ita ce wuta. Wa laysa lakum min nasirina, ba ku da mataimaka, yamna'unakum min azabillah, da zai hana a muku azabar Allah. La min asnamikum, babu daga gumakanku ba za a samu mai taimakonku ba, allazi kuntum ta'buduna, wanda kuke bauta musu, min dunillahi, kuma bayan Ubangiji, wala min ghairiha, ko kuma wani gumakan ba gumakan ba, ko gumakan ko wasu gumakan, ba wanda zai taimake ku a ranar lahira. Wannan ya zagi wannan, wannan ma ya tsine wannan, ce ku kuka jawo mana dai, kamar yadda ayoyi da dama suka zo a cikin Alƙur'ani suke ba da bayanin wannan ma'anar.
Fa'amana lahu ko? Fa'amana lahu Lut, sai annabi Lut ya yi imani da shi. An ce ɗan gidan wan Annabi Ibrahim ne. Fa'amana lahu Lut, ai fa'amana lahu Lut. Shi Annabi Ibrahim ɗin sai annabi Lut ya yi imani da shi. Kaga kaɗai ne fasinjansa, kowa ya ƙi imani, sai annabi Lut ne ya imani. Har an zo an ɗauke ma an jefa a cikin wuta, Allah ya fito da shi. Wa ƙala, ya ce shi Annabi Ibrahim ɗin, inni muhajirun ila rabbi. Wa ƙala, ya ce shi Ibrahim ɗin, inni muhajirun ila rabbi, ni mai yin hijira ne zuwa ga Ubangijina. Mai hijira ne ila rabbi, ila ardi Sham al-mubaraka. Ya tahi daga ƙasarsu wajejen Iraki, wajejen Mosul, sai rinkudu ya taho wajen Sham. Ya yi hijira kenan, shi ne wanda ya fara yin hijira, ya baro garin iyayensa da ‘yan uwansa, ya taso ya dawo Falasɗin, ya dawo Ƙudus. Ya ce inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Domin Ubangiji maɗaukaki azizun, marinjayi ne, mabuwayi ne, allazi la yugalib, wanda ba a rinjayarsa. Wala yadhillu man hajara ilaihi, ba zai kuma ƙasƙantar da wanda ya hijira zuwa gare shi ba, ba zai wulaƙanta shi ba. Alhakimu fi taqdirihi wa tadbirihi, Ubangiji shine mai hikima wajen ƙaddarawarsa, wajen abin da ya tsara, sannan kuma duk abin da yake gudanarwa, Ubangiji mai hikima ne a cikin gudanarwar da yake. Da haka kenan akwai bambanci tsakanin alƙada wal qadar kenan. Wannan ƙada Allah ya riga ya hukunta, ƙaddara kuma abin da Allah ya zartar da shi. Dama Allah ya riga ya rubuta, sannan kuma Allah ya aiwatar. Babu wani abin da Allah zai aiwatar, zai rubuta kuma a ce ba zai iya aiwatar da shi ba. Ba wani mutum da zai hana ya aiwatar. Yanzu ba gwamnati ta yi tsara budget, amma sai ta baje shi ba ta aiwatar ba. Ko son zuciya ko son rai ya sa ba za a aiwatar da wannan budget ɗin ba. To Ubangiji Maɗaukakin Sarki duk abin da ya tsara sai ya aiwatar da shi, ba mai hana shi, ba mai kawo masa cikas a cikin gudanar da mulkinsa. Mun zo tsakiya ne? Ne mu tsaya nan? Fa'amana lahu Lutun. To, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.